Kin ji sirrin rayuwa, ki rinka mutunta surukanki. In kina mutunta surukanki, za ki samu matsayi a wurin mijinki. Sannan ran da ta rikice tsakanin mijinki da ke, to kina da ma'awa, kina da inda za ki kai ƙara. Amma saboda yanayin rayuwa yayi kyau tsakaninki da mijinki, kina suka ƙannan shi, kina suka yayyen shi, uwar shi in ta zo ba ta samun fuska. Ran da abu ya ruɗe, to akwai waɗanda za su kawo wuta a fetur su watsa akan wutar da kike ciki. In ya zo zauna ɗakin mahaifiyar shi ya tsaki, wata ce, "Lafiya?" Wani ce, "Wallahi wance ce." Kuma da ka fara gani, ai da ma mu ba ma faɗa ba mu yi bakin jini. Aha, da ba ka ce ta fi ni ba, to shi ke yanzu duk wani babi na suka sai ta faɗa maka. Daga haka sai ce munanan maganganu. Shi yasa ke a matsayin ki ya auro ki, eh, wannan muke karatu, wata wata asarce mijinta ya manta da uwar shi. Namiji ne, in ya juyo kanta ba za ta yi kyau ba abu. Duk yadda zaki ki mutunta uban shi, ki mutunta uwar shi, ki mutunta ƴan uwan shi, su samu fuska, su samu wurin zama. Na wannan ba nuna kai kuma cewa saboda wanka na aurenta za ka je ka wulaƙanta ta, saboda wanki yana aurenta za ku mai da ita ita wata baiwa ku ce. Sai a mutunta ta. Zaman aure ne, is a legal contract, yarjejeniya ce ta addini, mutunci ake so.